Hari kan malamai ba. Inda dan haka ne ma dinga faɗar wasu da an ɓatar da su ma muna ƙoƙarin fito da su. A'a, karatun ne hukunta dole a yi bayanan nan. Babban dalili kan haka shine abin duk da na faɗa an koma za a ga gashi, kuma illolin gasu. Yau ko kafirai ba su zo suna yaƙanmu da su ba, daidai ne a bar wannan ƙarairayin kan ma'aikin Allah? Ya dace? To balle gashi an ɗauke su makami. Ya jama'a, bayanu anna sabab zalika yarji'u ila amrayn. Abin da yasa ban faɗi Abu Tufail ba a cikin marwaita, dalilai ne guda biyu. Na ɗaya, walu ma taqaddama yawm al-ahad al-madi fi dars al-ababil. Na muku bayanin sa a ran Lahadi. Wato akwai nau'i na fito da abin da wasu ke kallo zagin manya. Abinda ya sa na ƙi faɗa Abu Tufail, wanda yanzu zan kawo muku kuji, ba ƙage ba ƙari ba rage, abin duk da zan ce wane ya yi, insha Allah wanda yake a Shamila a waya ku yanzu za ku gan shi, ba ma sai kun tafi gida ba. Wanda babu, in an je gida a nemi littafin ko na aro ko a tafi library a duba, za a gan shi. To amma na ƙi sa Abu Tufail domin faɗarsa za ta kallafa mun fito da wasu abubuwa da suke tunzura wasu daga malamai, suke tsanata akan an yi wa annabi ƙazafi, ina wanke ƙazafin nan. Suna ga tun da su hanyar cin abincinsu ta ginu da ƙazafin nan, a bar ƙazafin nan a yadda yake. Ko za a yi katun, a bar masu katun su ta yi. Da haka ko an yi katun ba sa magana. Kai ku kana sukan katun sai su ce ka tallata shi, sukan su sai dawo kanka. Kai da korewa kake sukan wanda ya kake, kuma abin da kake nan gaba yake da a fita a yi zanga-zanga ko a yi ko a yi zagi. Domin me? Sabul bisaɗi da ake faɗa kake yi wa wanda yake katun. Sadda aka rushe hadisan nan daga su suke ɗaukar katun za su yi? Ko ka zage su, inda a littattafan nan akwai, za su fasa? Inda za ka kai su kotu sun taɓa ka, za ka yi nasara kansu? Ashe yanzu wannan zanga-zangar da muke yi ita ce haƙiƙar zanga-zangar da ya kamata. To amma wasu agunsu ba ni ya kamata in wannan ba, akwai wanda shi suka ayyana da shi yake yi, suna nan suna jinjina. Wasu agunsu na yi kaɗan, Allah ya fahimtar da ni wannan abu. Da haka kawai in dai ni na gane ba sa buƙatar sai tun da dai agun wane suka ji kawai ba sa buƙata. Wani malami ya gayan ƙwararre a koyarwa ya shiga aji, ya fahimci akwai masu ra'ayin wahabiyanci a ajin, sai ya rubuta tambayoyi, ko ya rubuta tambaya guda ɗaya, sai ya amsoshi guda uku, ta ɗaya, ta biyu, ta uku. Sai ya ce wannan amsar ta Sheikh wane ce, wannan ta Sheikh wane, wannan ta Sheikh wane. Sai ce ‘yan ajin kowa ya zaɓi wadda ya ga tafi dacewa. Sai suka yi ta zaɓa, suka yi ta zaɓa, mafiya yawa suka tattara guda. Sai da aka gama zaɓi, ce to ku da kuka zaɓi amsa ta kaza ta Sheikh wani, me dalilin ku? Ai saboda shi malamin sunna ne, mun gamsu da duk abin da zai faɗa kan sunna ne. A dai taƙaice Ƙardawi ne da Usaimin da wani malami ɗan ba ruwanmu, guda uku ne, Ƙardawi da Usaimin da wani ɗan ba ruwanmu. Sai suka ta zaɓa Usaimin, Usaimin, Usaimin. Sai suka gama, ya ce to me dalili? Ai shi malamin sunna ne. Sai ce to wannan amsar ta Usaimin ta Ƙardawi ce, ta Ƙardawi kuma ita ce ta Usaimin. Yanzu ya za ku ce? Juyawa ne da nuna muku tunaninku a juye yake, ba gaskiya kuke nema ba, mutum kuke nema. Lokaci yayi a kira sallah.